In ka kalli yadda muke rayuwa kawai, wallahi ka san za a sake haɗuwa. In dai hankalinka lafiyayye ne, wallahi ka san za a sake haɗuwa. Amma a ce yadda muke rayuwa a Najeriya nan, in an mutu kowa ya sha, ai ka san polisin bai yi ba. Haka ne, al'umma ce da take rayuwa gidaje da yawa, gidajen al'umma ba a iya yin abinci sau biyu ba sau uku ba a rana. Mutum ɗaya ya kwashi biliyan 400 na al'ummar ya riƙe, kuma ka ce in an mutu an mutu kenan? Ba kai kuwa. Ai da sakel, ai da sakel. Kad kasira alladhina kadzabu bi liqa Allah. Allah ya ce ya tafka asara wadda ya ƙaryata waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah. Hatta idza ja'atuhum sa'atu bagatatan. Allah ya ce har lokacin da alkiyama za ta zo musu kwatsam, ƙalu sai su ce ya hasaratana ala ma farratna fiha, ya nadamar mu, kai can mu akan abin da muka yi sakaci a rayuwar duniya da shi. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Allah ce za su ɗauki laifuffukansu a bayansu. Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, sa'a ma yazirun. Allah ya ce ya muna na wannan dako da za su yi ranar alkiyama. Dakon ya yi muni, in ji Allah. Duk abin da mutum ya aikata a bayansa zai ɗauka. Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce kama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za ta yaumi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikinmu ya yi mana huɗuba wa zakaral gulul. Annabi ya mana wa'azi, ya mana bayani akan satan dukiyar gwamnati, kuɗin al'umma. Wa zakaral gulul, Annabi ya mana bayani a game da satan dukiyar ganima, dukiyar al'umma. Wa azzamahu, Annabi ya girmama girman masifar satan dukiyan gwamnati. Wa azzama amrahu, Annabi ya girmama al'amarin satan dukiyar gwamnati. Sun makala sai ya ce, la ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati ala raqabatihi ba'irun lahu rugha. Annabi ya ce karfa na haɗu da ɗayanku ranan alkiyama da raƙumar sata da ya sata a dukiyar al'umma a kafaɗarsa tana ihu. Ya ƙulu zai ce ya Rasulallah a gifni, ya manzon Allah ka taimake ni, ka shiga cikin al'amarina, ka cece ni. Fa'akul, Annabi ya ce zan ce mishi la amliku laka shay'a. Annabi zai ce ba abin da zan iya maka, qad ablagtuka, na isar maka tun a duniya. Annabi ya ce ba na shiga rikicin sata. Allah kaɗai ya san irin ceto da Annabi zai yi ranar alkiyama. Annabi ya ce na sanar ma kowa kes in dai sata ne, Annabi ya ce ba na shiga, bare satar kuɗin al'umma. Annabi ya ce la ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyama. Annabi ya ce karfa na gamu da ɗayan kuranan alkiyama ala raqabatihi ba'irun lahu ruga, yana ɗauke da saniya ko akuya ko raƙuma ko wani dukiya na sata na al'umma. Ya ƙulu zai ce ya Rasulallah a gisni, ya manzon Allah ka taimake ni, ka shiga cikin al'amarin nan. Fa aqul, Annabi ya ce ni kuma zan ce mishi la amliku laka shay'a, ba zan iya maka komai akan wannan al'amarinka ba. Kad ablaktuka, dama na isar maka duk rikici in dai na sata ne, musamman satan dukiyan al'umma, satan dukiyar gwamnati, Annabi baya shiga ranar alkiyama. Annabi ya ce na gaya muku kes na satan dukiyar jama'a, Annabi ya ce ba na shiga, ba na shiga. Mutum zai je ya tsaya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama ya ce manzon Allah ka shiga cikin wannan abun. Annabi zai ce ba na shiga cikin rikicin satan dukiyar al'umma. Annabi ya ce ba na shiga. Idan raƙuma ce, Annabi mutum ce zai ɗauko ta tana ihu. Idan akuya ce, Annabi ya ce zai ɗauko ta tana ihu. Idan saniya ce, Annabi ya ce mutum zai ɗauko ta tana ihu. Idan gidaje ne, Annabi ya ce mutum zai ɗauko. Idan motoci ne, mutum zai ɗauko. In traktoci ne, mutum zai ɗauko.
In dukiyar ne mutum zai ɗauko, zai ɗauka ko zai ɗauka ba? Zai ɗauka. Annabi ya ce kuma ba zan shiga maganar ba. Ka saci kuɗin jama'a don ka gina gidaje, don ka shiga motoci, ka yi yadda kake so. A sata a wajen kwangila, a sata a wajen aiki, a sata, gashi nan iri-iri. Makaranta ce idan za a yi ta akan naira miliyan 50, sai an saci miliyan 200 wajen aikin miliyan 50 ɗin. A rubuta abu kaza a ƙara, a rubuta abu kaza a ƙara, duk abun da za a yin kuma sace shi za a yi. Sace shi za a yi. Ga yadda al'umma suke rayuwa. Ka leƙa kan kwananmu, ka leƙa ka ga yadda ake kokowa a kan kunu. Yanzu za mu shiga da 'yan agajin nan, sai da suka ciro wani da aka danne shi, wallahi kunu kawai ake rabawa da dafa duka. Ga sunan yanzu nan bayan mun yi sallar la'asar, wata yarinya. Dukiyar al'umma, dukiyarsun kuma yana hannun wa'yancan, abinda za su ci abincin na hannun waɗancan, yana wajensu, yana wajensu, yana wajensu. Jama'a mun fahimta? Duk ko gwamnati ta yi abin da ya dace na aiki, duk lokacin da kaga wani project da gwamnati ta yi, shi aikin da aka yin duk ingancinsa, a tunaninka ka dinga sauwara kamar asusun fi sabilillahi aka bi cikin gari a jihar aka tara kuɗi aka yi, da kuɗin mutanen jihar aka yi, da kuɗin mutanen ƙasan aka yi, da kuɗin mutanen local government ɗin aka yi, ba fi sabilillahi aka musu ba. Jama'a mun fahimta? Haka ne. Allah a ƙur'ani ya ce wa man yaglul ya ati bima galla yawmal qiyama.
ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Allah ya ce duk wanda ya saci kuɗin jama'a, Allah ce zai zo da shi ranar alkiyama. Zai zo da shi ko bai zo ba? Ya ati bima galla yawmal qiyama, zai zo da shi, zai zo da shi. Dukiya ce ta al'umma, dukiya ce ta al'umma, dukiya ce ta al'umma, dukiya ce ta al'umma. A ɗiba a yi abin da aka ga dama da shi, su kuma al'ummar ko oho. Allah ya samu dace. Wala taziru waziratun wizra ukura wa in tada'u muthqalatun ila himliha. Allah ya ce inda wadda aka nauyayar da kayan laifinta, wadda ya yi dakon kayan laifuffukansa, zai yi kira ila himliha, zuwa ga kayanta da ta ɗauka na sabon Allah, la yuhmal minhu shay'un. Allah ce ba wadda zai ɗauka mata komin ƙanƙantan abinda zai ɗauka mata, walau kana za qurba, ko da kuma ɗan uwa ne na jini. Jama'a mun fahimta?